أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, ina muku fatan alkhairi da kuma isar da sallama zuwa gare ku Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma Allah ya ƙara haɗa mu a wannan dandali namu na Sodiq, wanda muke kawo muku kowane mako a wannan tasha mai albarka, da muke tattauna akan matsaloli da suka shafi wannan ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, wanda abu ne wanda ya sananne cewa yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke cutar da al'umma a yau. Kasancewan mutane sun rasa yadda za su iya shawo kan wannan matsala. To wannan haɗaka tsakanin Society for Drug Abuse Enlightenment and Control da Sunna TV mai albarka da yake zuwa muku kowane mako ranar Juma'a ƙarfe 7 zuwa 7:30 na yamma, wanda ake maimaitawa kowane Asabar ƙarfe 9 zuwa 9:30 na safe. A yau batun mun tattauna akan matsaloli masu mahimmanci. Sati 2 da suka wuce mun tattauna akan manya-manyan illoli na da wannan ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, saida su da shan su yake sabbabawa, da sauran abubuwa dai da suka gabata masu mahimmanci. To a yau muna so mu tattauna, in Allah ya so ya yarda, akan shin me yake kai mutane zuwa ga wannan shaye-shaye, me yake sa mutane suke shiga cikin wannan ta'amuli da miyagun ƙwayoyi. Har a kullum dai ni ne Barrister Ahmad Musa Umar, Executive Director, Society for Drug Abuse Enlightenment and Control. So don haka domin tattaunawa akan wannan topic shine muna da matashiya guda uku. Akwai genetic factor, bi ma'ana abin da ya zama mutum ya yi naso illanta ko kuma dalilin da yake sabbabawa mutane suke kaiwa zuwa ga shaye-shaye, kasancewar illan ta yi naso sanadiyyar sun gaje shi ne daga iyaye misali, ko kuma wani daga cikin family yana mu'amala da irin wa'innan abubuwa. A cikin ƙarƙashin wannan matashiya na genetic factor akwai abin da ake ce ma family history. Shi wannan family history ɗin akan waiwayo ne zuwa ga a cikin family idan an samu akwai wani da yake mu'amala da miyagun ƙwayoyi, yakan iya naso ya shafi shi ma wanda yake tasowa a yau. A kasancewan ita illa idan ana kallonta, idan illa ta ci ta ci ta kai ta kawo, bincike ya nuna, dalilai sun nuna cewa yakan iya yiwuwa yaro ma ya koyi wannan abu. Idan iyaye suke da iyaye su ne contact na farko da ɗa yake samu a cikin al'umma. To idan iyayen suna da wannan habit ɗin, wannan ɗabi'ar, to yaro zai iya koyo, zai iya bin jinin shi. Shi yasa ko malaman Musulunci sun tabbatar cewa idan uwa ko uba na shan taba, to zai iya naso ko giya, yaro ma ya zama ya tasirantu da shi tun yana ciki. To wannan family history yakan sabbaba a samu yaro jini ya bi, idan uba na sha ko uwa na sha, zai iya naso ya bi wannan jinin, yaron da aka haifa ma ya iya tasowa da wannan tendency ɗin, yiwuwar ya kamu da wannan. Wannan shine a taƙaice ƙarƙashin wannan subtitle ɗin na genetic factor, family history, Idan iyaye suna sha, to zai iya yiwuwa 'ya'ya su tashi su ma su gansu cikin wannan mummunan ɗabi'a na mu'amala ko ta'ammuli da miyagun ƙwayoyi. Abu na biyu a ƙarƙashin wannan matashiya shine inherited vulnerability. Idan yaro ko kuma yaro da ya zama, bincike ya nuna cewa kusan galibi yaro mutum yakan samu yana da mummunan yanayi da zai iya samun kanshi da zai iya tasirantuwa da shaye-shayen da iyayen shi suke yi. Bi ma'ana, risk factor ɗin, dalilin da zai iya sa mutum ya shiga cikin shaye-shaye yana da alaƙa da kaso mafi yawa yana da alaƙa da idan iyayen shi suna mu'amala da wannan abu. Bi ma'ana kenan yana da, he is vulnerable, yana da rauni, yana da yiwuwan mafi yawancin dalilin da zai iya sa ya kamu da wannan cuta na shaye-shaye. To idan yaro iyayen shi suna yi ko wani daga cikin 'yan uwan shi suna yi, to zai iya influencing ɗin shi, zai iya sabbaba mishi abin da zai iya tasirantuwa a rayuwar shi, ya zama ya tasirantu da shi. Bi ma'ana, wannan yana da ɗan bambanci da abin da ya gabata. Shi wannan yakan bi jini ne, to wannan kuma zai iya yiwuwa yaro ya taso gida ya ga ana yi. To wannan genetic factor ɗin, wannan jinin da zai iya bin shi, zai sabbaba mishi dalilin da zai iya samun kanshi cikin wannan ta'amuli da miyagun ƙwayoyi. Shi ƙwaƙwalwa, kamar yadda masana suka tabbatar, tana ginuwa ne. Lokacin da yaro aka haife shi, ƙwaƙwalwar shi tana ginuwa har sai ya kai shekara 21, shine za ta zama fully developed, ta riga ta cika yanzu. To duk wani abu da yaro ya iya koyo, ya gani ana yi a kafin ya kai wannan shekara 21n nan, to akwai yiwuwar yaro in ya fara shi, brain ɗin shi ya zama ya cika a shekara 21, to zai iya matuƙar wahala ya iya bari. Shi yasa rehabilitation, a warkar da mutumin da yake ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, in dai ya tsinci abun ne a lokacin da ya girma, yana da sauƙi in ka haɗa shi da yaron da shi kuma ya tashi ana yi at early age, a ƙarancin shekarun shi ya fara. To wannan yana yin wahala saboda brain ɗin shi ya zama fully developed. Kasancewan da muka ga mutane 'yan shaye-shaye an yi yawa sosai, ga su nan miliyoyin mutane, maza, mata, samari, magidanta, matan aure da yara ma duk suna yi. Mun taɓa zuwa Federal Neuropsychiatric, muka tarar da wani case, yaro ɗan shekara 7. Ɗan shekara 7, zai ba ku mamaki. Federal Neuropsychiatric, wallahi ya zama addicted a kan ƙwayoyi. Sai kai ta tambayan kanka ina ya samu access. Yana daga cikin dalilai da za mu tattauna a nan gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. Don haka idan brain ya zama yaro, kasancewan shi yasa muke da wani program muka ce mishi, ina nufin Society for Drug Abuse Enlightenment Control, SODEC, tana da program Catch Them Young Initiative. Wannan mun fito da shi ne sakamakon a tarbi yaran da suke faɗawa cikin shaye-shaye, yaran da ba su da karatu, ba su da aikin yi, ba su da galihu. To sai mu tarbe su daga 'yan shekaru 12 zuwa shekaru 21 nan. So kaga a nan ba su riga sun san me yake musu ciwon kai ba. Duk abin da kuka ɗora su akan programs za su hau insha Allahu. Za mu samu lokacin da za mu yi bayani mai faɗi, saboda dama amfanin shi ne waɗanda ma suke a nesa za su iya koya Daga irin wa'innan haskakawan da muke yi, insha Allahu ta'ala, saboda su ma sai su iya wannan programs. Wannan Catch Them Young Initiative target ne na yaran da ba su karatu, ba su da sana'a, ba su da galihu, shekarunsu daga 12 zuwa 21. Wannan shine dalilin da ya sa muke irin wannan. So a taƙaice dai, saboda mu tattara bayani akan wannan, yaro da ya tashi gidansu ya ga ana shaye-shaye, ko kuma tun yana ciki iyayen shi na sha, to zai iya naso ya ci galabar shi, sai kaga yaro ya zo ya koya irin wannan ɗabi'a. Wannan kenan. Abu na biyu, akwai environmental factors, wasu abubuwa da suke a cikin society, a cikin al'umma da ake gani. Kasancewan environment, al'umma, community yana da tasiri gurin tarbiyyan yaro, yana da tasiri gurin tarbiyyan yaro. To idan abubuwan duk da ya faɗaka ya tashi ya gani ana yi, wancan abin da muka yi magana akan genetic factor, mun yi magana akan abin da shi ya tashi a cikin gida ko ya aka ana yi tun ma yana ciki. To yanzu kuma gida, kila gida a tsarkake yake, to yanzu society da zai zo ya mu'amala da shi. Aka ce environment, ana nufin daga makwabta, abokanai, layi, me ake yi a layi, sannan kuma makarantar da zai je, me yake gani. Wa'innan su ne daga cikin environmental factor ko kuma abubuwa da suka ƙunshi environment. To idan yaro ya zama cewa makwabta yana shiga, iyaye na yi, ko kuma wani na yi, ko al'umma in ya fito zai ga ana yi, to wannan zai iya influencing tunanin shi, shi ma ya fara. Muna da a lokacin da muke data collection a Kaduna, ina ne ake shaye-shaye, ina ne ake sai da wa'innan? To mu mukan lura da, mukan yi la'akari da inda mutane suka fi patronizing, ana bi, ana bi. To amma daga nan, misali yanzu idan muka zo muka ga ga wani guri ana shaye-shaye, to sai mu ga wani landmark ne, wani institution ne, menene yake kusa da shi. Amfanin haka shine zai nuna maka cewa akwai yiwuwan a samu takaituwa gurin mutane da su koya wannan abun. Yanzu guri kaza misali ana sha, to sai mu ga menene a kusa da shi wanda mutane ake kai kawo. Sai ka ga daga cikin gurare masu mafi yawa da muka ga ana sha, sai ka ga gurare ne wanda suke makarantun gwamnati. Makarantun gwamnati, yara suna wucewa suna zuwa makaranta, za ka ga suna sha. Akwai wanda suke sha da safe, akwai wanda suke sha da rana, akwai wanda suke sha da daddare, wataran kuma titir da safe da rana da daddare duk ana sha. To kaga yaron da ke zuwa makaranta yake wucewa, akwai abin da ake ce mai curiosity, ganin kwakwaf, bari in ɗanɗana in ji me yake faruwa. To sai ka ga guraren da ake makarantun gwamnati da kuma makabartu ne aka fi shaye-shaye, based on data collection da muka yi a Kaduna. So don haka kenan akwai wasu gurare za ka ga uncompleted building ne, amma kuma ana wucewa, yara na wucewa, suna ganin activities, saboda su masu wannan shaye-shayen galibin su ba su da aikin yi. To in suna zaune titir, in ana wucewa yara na gani. Ka gani a cikin environmental factor. To wannan daga ciki na farko akwai peer group influence ko peer influence. Now su yara in suka tashi suka gan su, suka ga abokanansu na yin wani abu, to za ka ga automatically za su yi koyo da su, za ga sun koyi, sun koya su. To wannan influence ɗin, yaro ya ga wani abokin shi na yi, to sai ka ga ya koya. To daga nan kuma shikenan abu zai ci gaba da tafiya. Ƙila kuma bai kamata a ce kana yaro kaga group, kaga ana shan abu shine wayewa ba, kai kuma ba za ka sha ba. So zo ka kai fitting din in, ka zama cewa yanzu an ɗauke ka kai ma wayayye, sai ka ga yaro ya sha. Wannan peer group influence kenan. Akwai kuma family environment, shi ma ana ce mishi shi wannan family environment ko kuma parental neglect. Idan ya zama iyaye ba su suna da halin ko in kula game da yara, to akwai yiwuwan yaro ya dinga sha.
Mun samu cases da ba iyaka, galibi iyaye ma ba su sanin yaran suna shaye-shaye sai shekara 3, shekara 5 ko sama da haka, bayan sun riga sun yi nisa a ciki. To kafin a faɗaka, yaro ya gagara. A case da muka samu ko sati 2 da ya wuce, akwai wadda ta kawo mana ɗanta, yaro ne da ya zo, su biyu suka zo, an zo wannan ta zo da ɗanta babba ne yana university, wannan kuma ma bai wuce secondary school ba. A ƙarshe ashe ƙarya ake mishi cewa inda za a kai ka, za a kai ka ne saboda a samo maka soja, shi yasa ya zo. Kasancewan inda ba wannan alƙawalin ba zai zo ba. To tun daga nan na gama mun ga take-taken shi cewa ba zai ba da haɗin kai ba, tun da yaro ne yanzu yana jin kanshi. To uwar ta rasa yadda za ta yi da shi. So da haka sai da dabarori da sauransu a ga cewa yanzu misali to yanzu kaga yaro ne bai wuce shekara 18 ba yana sha, yanzu ne yake jin kanshi, kuma 'yan abokanan shi za su suke influencing shi. To kafin ka sani, yaro kuma baya da za a yi da shi, haka zai ta ginuwa, zai ta ginuwa akan wannan ɗabi'a. To wannan family environment ko parental neglect, halin ko in kula na iyaye, yana daga cikin abin da yake sabbaba mutane suke shaye-shaye. Akwai stress and trauma. Idan mutum ya zama cewa yana da wani irin, galibi daga cikin abin da mutane suke sha akwai pain reliever da suke sha. Shi kenan mutum ya ga yana cikin irin gajiya sai ya sha wani abu, daga nan ka gani daga sha a hankali a hankali ya riga ya saba, ya shige shi, kafin ka sani mutum ba zai iya rabuwa da wannan abun ba. Haka kuma wanda suka samu kansu ƙila an musguna musu, physical abuse ne ko sexual abuse, ƙila an ma yarinya fyaɗe ko kuma wani dalili da za a musguna mutum ko nuna mashi ƙyama, sai ya zama cewa ya rasa yadda zai iya controlling wannan emotional feeling ɗin. Kafin ka sani sai ka ga mutum an yi introducing ɗin shi zuwa ga shaye-shaye. Daga nan wani ƙwaya kaza zai iya relieving ɗin shi, in ya ƙara samun kanshi sai ya ƙara koma. Kafin ka sani abu ya riga ya ci tura, ba abin da zai iya yi, kuma ya riga ya zama ba zai iya rayuwa ba sai da wannan. Shikenan kuma ya riga ya tafi. Shi ka accessibility da availability, idan ya zama cewa ana samun su, ana gani, ana saidawa, ana sha. Lokacin da still muke wannan data collection din, mukan kalla ina ake saidawa. To in ana saida abu a guri, sai mu ga ya kamar yadda muka yi a gurin inda ake sha, haka inda ake saidawa. Akwai cases da muke samu inda ake sha, sai misali mutum zai sha codeine, in ya sha sai ya yadda. Mun samu cases inda ƙananan yara suke iya ɗauka, sai su sa ruwa a ciki, sai su girgije, sai su dinga sha. To kaga daga nan yanzu yana gani, wata ran zai je ya nemi kuɗi ta kowane hali ya samu, ya nema abin da zai sha. To kaga daga nan shikenan yaro ya gani. To shi yasa ba a so availability. Akwai behind the counter drugs, amma kuma still saboda yanayin abubuwa da kuɗi da ake samu, za ka ga suna zama still available, yara kuma suna sha, mutane suna sha da sauransu. To wannan yana daga cikin dalilai. Akwai kuma socio-economic status. Shi wannan socio-economic status ɗin, kasancewan halin ko yalwa ko halin kunci na rayuwa. Yanzu misali yaron da ya zama cewa ƙila gidansu overcrowded ne, iyayen shi ba su da inda za su zauna da shi, to kuncin nan zai iya sa a ce a gidan makwabta yake. To wannan makwabtan in a zama yaransu suna sha, to musamman da lokacin bacci, to sai kaga yaro ya koya. Wannan kunci kenan, yana cikin socio-economic status aspect na farko kenan, bangare na farko. Bangare na biyu kuma kila suna da yalwa, ga kuɗi, ba kuɗi ba matsala ba ne. To shi ma sanadiyya ne da yaro zai iya zama ya haɗu da miyagun abokanai a makaranta ne ko a gurin party ko a gurin wasu taro. Daga nan sai kaga yaro ya riga ya koya. Shikenan kuma yaro daga nan wannan yalwan zai iya sa kaga shikenan mutum zai iya ba abin da ba zai iya ba, cocaine ne da sauran ire-iren wayannan abubuwa. Wannan yana daga cikin dalili. Akwai kuma abu na uku wanda shine na ƙarshe a wannan ɓangare da muka kasa vitamin, genetic factor, environmental factors. So akwai kuma individual factors. Shi ma ɗaiɗaikun mutane akan kalla yanayinsu sannan a san ko kuma yanayinsu yakan iya sa su faɗa kan cikin shaye-shaye. Mental health conditions, mutane da suka samu kansu a cikin yanayin ƙila psychological stress, Kasancewa wani dalilai, ƙila ko tsana da aka nuna mishi, ko kuma wani yanayin halitta, ƙila wata ita baƙa ce kuma tana da ƙiba. Wannan abin kawai da za a dinga yawo ana faɗa mata a makaranta sai ya sa ta cikin stress, sai ya sa cikin kai trauma, sai ta dinga ganin cewa kamar an tsane ta. To wannan dalili yakan iya sa mutane sai su dinga su antidepressant tablet ko wasu daga cikin ƙwayoyi da za su sha saboda ya ɗauke musu wannan damuwan na wani lokaci. To wannan sai ka ga cewa ya sa mutane kuma daga nan daga fara shiga cikin wannan saboda wannan mental health disorder ɗin, shikenan sai ka ga mutum kuma ya ci gaba, baya iya bacci sai ya sha. Haka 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 dai za ka gani, kafin ka sani mutum ya riga ya yi, ko kuma mutum yana buƙatar a bashi attention bai samu attention ba, wannan zai iya sabbaba mishi zuwa ga wannan shaye-shaye. Trauma da stress, duk wa'innan dalilai ne na individual environment, I mean individual factor da zai iya sa mutum ya wannan. Daga ciki kuma early use, idan ya zama mutum yana iya daga kamar da muke magana a baya, mun yi magana akan idan mutum ya za iya yana shaye-shaye tun daga kasancewan yana yaro, to wannan abun yakan iya sa yana yin matuƙar wahala a ga cewa an iya shawo kan wannan. Curiosity da experimentation, ya ina so in ji wai me ake ji, me ake ji idan an shaye-shaye. Yanzu na ga mutane na sha, na ga wannan mun zo makaranta mun wuce mun ga suna sha, wai ya ake ji? Ko gani a fim, fina-finai da tashoshi da ake nuna ta'addanci, wai da sunan drama ana nuna ta'addanci, ko kuma ana nuna wai yaro ana sha, ana sha, zai ga to wai me ake ji, bari shi ma ya sha. Zai je ya ce a bashi taba. Mun sani a society ɗinmu ana ka tura yara siyan taba, ba wanda zai tambaye ka, zai bashi. To haka zai je ya samu kuɗi ko na shi ko na maman shi ko na wani, ya je ya siyo, sai ya ji ya ake ji. Kafin ka sani, a ɓoye dama ake yi, kafin ka sani kuma yaro ya riga ya yi nisa. Coping mechanism, wani sukan ga cewa akwai matsaloli da yawa, ya yi yawa, damuwa ta yi yawa, to bari in dinga sha saboda in ɗebe kewa, ɗan ɗauke ma kaina wannan. Mutane suna da wa'innan coping mechanism ɗin kala-kala. To daga ciki dai, daga cikin abun da ma ya fi popular shine wannan abubuwan maye. Sai ya sa ba dole sai ya bugu ba, amma dai zai zama cewa yanzu bai da wani damuwa. In ya ɗan sha wani ɗan lokaci zai damuwa ya tafi. To daga nan sai ya fara, shikenan ya yi nisa, yana yi, ba iya rayuwa sai da su, yana ba kanshi uzuri ko tana ba kanta uzuri, ai wannan damuwan sai da ɗan taɓa abu kaza. Daga nan shikenan mutum kuma rayuwa ta lalace. Haka kuma zai sabbaba ma 'ya'yan shi lalacewar rayuwa, haka kuma zai sabbaba ma maƙwabta ma, duk sai ka ga abubuwa sun lalace. Daga ciki kuma akwai wasu abubuwa da suke kaiwa zuwa ga, daga cikin wa'innan dai still coping mechanisms ɗin nan, kasancewan ƙila mutum baya iya gamsar da iyalin shi. To shi ma wannan dalili ne da wasu suke iya amfani da shi dama saboda me? Su dinga sha daga can wa'innan kayan abubuwan, shikenan kafin ka sani kuma mutum ya zama addicted, ba iya rayuwa sai da shi. So da yawa cases ga su nan kala kala, za ga mutum ya je an kama shi a hotel, ko ya mutu a hotel, ko ta mutu a hotel, ko sun mutu a hotel, sakamakon wai bari a sha wani abu da zai iya sa mai kuzari don kusantan iyalin shi ko kuma gurin fasikancin shi. Sai ka ga mutum kawai daga nan ya zama baya iya yin wani abu sai da wannan abun. So duk wa'innan abubuwa ne da mutane suke ba da uzurori ma kansu gurin shaye-shaye wanda suke kai su a gare su. A ƙarshe kuma sai ka ga cutarwan ya riga ya kai ga yadda mutum ba zai iya rayuwa ba sai da wa'innan abubuwa. Rayuwa ta riga ta lalace, shikenan kuma ba wani abu da zai iya tsinana ma kanshi kuma ballantana wanin shi, kuma rayuwar shi ba zai iya taɓa dawowa daidai ba in ya samu kanshi a inda ba a yadda da irin wa'innan abubuwa. A ƙarshe kuma sai ka ga me? Ba ya iya rayuwa da su. Kamar yadda wani na ji ya ba da labari, wani ya je Saudiyya, ba abin da zai sha, shi kuma ya saba ya bacci da rana, ya activities ne da daddare. To yanzu kuma fa ba wannan abun, shikenan kwana 3 ya fara zarewa, hankali ya gushe. Dole aka zo aka dawo da shi gida, aikin hajji ba zai yi ba. Kuma wai ustaz ne, malami ne.
To kaga kenan kakka zama akwai wani abun da ba za ka iya rayuwa ba sai da shi. Ya zama za ka iya rayuwanka normal da Allah ya halicce ka, kai rayuwarka normal. In kana buƙatar drugs ka iya bacci ko ka samu relief daga stress ko kuma ka samu, to banda ba prescription ba likitoci, to kana cikin matsala. A sanadiyan kasancewar lokaci, insha Allah ta'ala mun tattauna a taƙaice. In Allah ya yarda wa'innan dalilai kuma mutane su iya tabbatar eh lallai wa'innan dalilai ne. Da fata muna fata Allah ya sa za mu faɗaka, mu gyara abubuwan da yake buƙatan a gyara saboda kasancewar mu kare kanmu da zuriyarmu daga wannan sharri da musiba na shaye-shaye. Har kullum shine Barista Ahmad Musa Umar, Executive Director, Society for Drug Abuse Enlightenment and Control. Za ku iya turo saƙonninku ko tambayoyi da sauransu ta wannan namba da muke bada, 070 37125969, 07037125969. Sai Allah ya haɗa mu a mako mai zuwa. Assalamu alaikum.